Wato yanzu in na fahimta, duniya tana shaidawa.
Yanzu malam ni dai yanzu malam Baban Bukari dai dan Allah ina ya koyi sallah?
Kana ji na?
Dan Allah ina ya koyi sallah?
To yanzu dai in na fahimta, duniya ta shaida kai kana koyi da iyayenka ne akan ba Qur'ani kake bi ba akan sallah. Ka ce iyayenka su suka koya a wajen su. Yanzu duniya ta shaida ba Qur'ani kaɗai shi kuke aiki da shi ba.
Yanzu dai
Yanzu duniya ta shaida ba Qur'ani kaɗai ba.
Yanzu dai ba za ka iya gaya
A muka ai dama ba mu da matsala, don mu ba mu ce Qur'ani kaɗai shine littafin da ake bautawa Allah da shi ba.
Yanzu kai yanzu dai ka yadda Yanzu baban Bukari ina ya koyi sallah kafin Bukari?
Mu dama ba mu faɗi haka ba. Sannan ba mu ce ma hadisi shi kaɗai ake riƙa ba. Yanzu duniya ta shaida da kanka ka ce iyayenka ne wajen su ka koyi sallah, iyayenka kana amfani da addininka wajen iyayenka kake koyi. Saboda haka su ne wajen binka, ba Qur'ani ba. Kuma kuna gaya wa duniya Qur'ani kaɗai shi ne littafin da ake bautawa Allah da shi. Gashi kuma a wajen iyayenku kuke koyin addininku. Saboda haka kaga kenan duniya ta shaida duniya ta riga ta shaida.
Mutane suna so su gane yanzu ka ce baban Bukari a ina ya koyi sallah kafin Bukari ya rubuta Bukari?
Yanzu fa abun da ya saura ku yanzu alƙiblar addininku, alƙiblar addininku, wato masussuka shine alƙiblar addininku yanzu.
Wannan amsa babu ita ne? In ita ma
Ɗaya kenan, kuma min dunil Qur'ani ne shi ma masussuka.
Allah a sauke mana wannan bawan Allah Dan Allah a sauke mana shi, wallahi mun gaji da shi.
Sannan ɗan gungu shine haka, ɗan gungu shi ma min dunil Qur'ani ne. Ɗan gungu min dunil Qur'ani ne. Sannan na uku, kuna bin Barista Sale, shi ma min dunil Qur'ani ne, ba Qur'ani ba. Sannan ka ƙara da iyayenka yanzu, iyayenka su ma ba Qur'ani ba ne, min dunil Qur'ani ne. Kun ga duniya sai ta shaida kuna bin iyayenku a addini ba Qur'ani ba, kuna bin masussuka ba Qur'ani ba, kuna bin ɗan gungu ba Qur'ani ba, kuna bin wannan fa kana ji duniya ta shaida.
Yanzu na yafe maka rako'in sallah babu. Yanzu kuma baban Bukari da ya sallah shi kuma a wajen waye koya?
Kana ji na ko? Wallahi MB, abinda nake tabbatar wa duniya, kun faɗi warwas, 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 kun faɗi. Saboda haka ni abinda nake faɗa yawa abinda nake faɗa ya kamata duniya ta fahimta.
Wallahi ƙwarai da aka sauke shi, akramakallahu, ƙwarai da ka sauke
Wallahi abun mamaki, yanzu gashi nan yana cewa kar a yi amfani da hadisi, amma yana tabbatar da ɗauko addini daga wajen iyayensa. Wai addinin nan, sallar nan ba a Qur'ani ya gano ba, raka'a huɗu da yake yin nan ba Qur'ani ya gani ba, yana tabbatar wa duniya wannan. Saboda haka a wajen iyayensa ne ya ɗauka. Kuma ka ce Qur'ani kaɗai shine littafin da za a yi aiki da shi.
Ya ma fara ya ma fara zargin Bukhari. Ni abin da ya ban mamaki da shi, ya ma fara zargin Bukhari a gurin hadisi.
To to
To shi Bukhari shi ba wannan ya hadisi ya kawo ba fa, shi ya ce shi ne ya faɗa ba fa.
ah ai ba wato Wato dan uwa, baka ma sani ba. Ai abin da nake so duniya su fahimta, su so suke su condemning ɗin Bukhari ne da Muslim da Abu Dawud da duka su condemning ɗin.